Mu a cikin karatun da Malam Albani ya karantar da mu, mun sha wannan karatun, mun yi kasa-kasai da yawa, mun ba da references cewa hoto in ba na lalura ba haramun ne. Abin da ya shafi passport za ka yi tafiya, abin da ya shafi documentin na makaranta, a sa passport a manna a file ɗinka da kan wasu abubuwa wanda malamai sun fidda su, lalura ta hukunta sai a yi su ɗin. Muka ce haramun ne. Kamar me kenan? Kamar hoto da ake cewa lizikriyat, abin da ake cewa historical picture, wanda za a yi ne saboda mene? Tarihi nan gaba, a aje nan gaba ce, oh, ga wani, ga wani, ga inda lokaci da muka je kaza, ga lokacin da muka je kaza. Muka ce wannan hoto haramun ne. Muka kawo kartuka daga malamai, har da wanda ake cewa ya halastar da hoton shine Sheikh Malam Muhammad Ibn Salih Uthaymin. Muka kawo fatawar shi a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa da aka tara fatoyin shi gaba ɗaya. Mun karanta duk da ku a wajen nan, ce hoton nan haramun ne. Sannan malaman makarantar mu sun karantar da kamar Malam Albani ya shaddada sosai akan maganar hoton nan. Da haka duk abin da muke karantar ɗaliban mu, kuma duk wanda ya kawo haka ya san da wannan fatawar tamu. Wasu yara suka zo su yi hoto a makarantar mu, sai aka ce a babu ke, suka ce to ai malam wani na yi. Gashi sun san man sawwara suratan, duk wanda ya sa hoto suka ce ai malam wani na yi. To malam wani nan shi kuma figo ne, an san da shi, ana ganin da malinta da ilimi. Da haka yanzu wannan ma'anar ta haramcin hoto din, shi ba cewa ya zo ku je ku ce haram ba ne, kuma an magana shi yana cewa shi ma bai halartar da hoto ba. To amma aikin ya ruguza wannan karatun gaba ɗaya. Allah sa kun fahimta. Aikin ya mene? Ya ruguza. Sai sa ko da ya bana yadda in ka ga hoto na ƙarya ne, sai dai a mame na ɗauka ban sani ba, ko kuma a tsaida abin nan ba, amma ban sani ba, ba haka ba. Kai ni hatta in ɗan short video a yi da ni in dai da wannan ma'anar ce, na ce ai duk ma'ana ɗaya ce, ban yadda a yi ba. Eh malam, wani ya zo algawa ta malam, to bari mu dan hoton ce, ah, ka ce kana saurare na fa? Ya ce eh malam. Ce to baka san, baka taba na ce hoto haram ba ne? Ta malam, to bari mu dan bidiyo. Na ce ai the same dan bidiyon shi ma za ka yi na kaje kan cewa gashi na mun yi abin nan. Ina fatan fahimta. Don haka salaf tunda suna yi ne, suna ƙoƙari, suna tsarewa, suna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amsa ayyukan da suke, Allah ya sa kada karatun da suke yi sauran mutane su shiga aljanna, su amfani da karatun shiga aljanna, su shiga wuta. Da haka aikin su yana gaskata, wasu ma haɓɓoye wasu ayyukan suke yi. Da haka sai karatu yi tasiri a cikin mabiya. Amma duk sanda zama karatu daban, ɗabi'unka kai malam ɗan duniya ne, wai kai ɗan boko ne, ko kuma kai ɗan wane ne, wai kai kanka ya waye, to yana ga cin abin da ke cutar da mutane a cikin wannan rayuwa ɗin. Ina jin kai ma watakila za a matsa, za ka taɓa jin cewa sanda aka yi irin magana wani ce maka to kai da kace kaza, ai malam wani ma yana yi. Kata malamai suka ce daga cikin abin da ke zaunar da bid'a ta zauna dirshan ta ƙi motsi shine amalul alimi bil bid'a. Idan aka samu malami na aiki da bid'a, to wallahi da wahala a iya kau da ita, musamman malamin da ya amsa cikin mutane. Ina fata ba kun ga wannan magana hoto da muke ta yi har yau, sai dai a ce to ai da hoto, ai kuna yin bidiyo da bidiyo kuma da kaza da kaza. To yanzu ko abin muke cewa, yanzu muka yi da bidiyo haramun ne shi ma, to kuma za ku daina hoton ne? Yaddan mu da bidiyo shi ma hoto ne, to zai lazimta kuma kenan shi yadda ta mu ta tabbatar da hoto haramun ne? Allah sa kun fice abin. Yardan mu da bidiyo haramun ne shine zai sa ku tabbatar da hoto haram? Idan ban mai da haram ba ne shikenan kuma hoto halas ne? Ina fata kun mutu wani abin. A hoto yana na haram din shi, bidiyo kuma waɗannan malaman da suke kafa hujja da su, su ba su ce haram ba ne, ana yi masu bidiyo saboda babu ɗaya ba ne. Ina mamaki ba mutum zai ce wai da bidiyo da hoto duk abu ɗaya ne. Waɗanda suka ƙirƙiri hoton, suka ƙirƙiri bidiyon, sun ba su sunaye daban-daban. Me sunan bidiyo da turanci? Shine bidiyo. Me sunan hoto da turanci? Ku ga mana. Shine picture. To za ka zo ka haɗe suka ce abu guda ɗaya, kuma yanda ake daban-daban. A wai na'ura ɗaya ke ɗauka, a na'urar ke ɗaukan bidiyo daban, sai in an sa ta ta ɗauki hoto, ta ɗauki hoto daban. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wancan sunan shi video, visual, wannan kuma sunan shi picture, wanda zai ɗauka ya aje. Allah da ka kyauta.
Jawa kuma ci wani abun ko?